Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta sanar da dakatar da fitar da dokoki aiwatar da sabbin dokokin haraji, tana mai cewa akwai rashin tabbas da buƙatar ƙarin nazari kafin a ci gaba da aiwatar da su. A wata sanarwa, gwamnatin ta bayyana cewa matakin dakatarwar yana nufin ba da dama ga tattaunawa da masu ruwa da tsaki, ciki har da masana tattalin arziki da 'yan kasuwa da hukumomin haraji, domin a fayyace wasu muhimman batutuwa da suka shafi sabbin dokokin. Gwamnatin ta ce an lura da damuwa da tambayoyi daga sassa daban-daban na al'umma, musamman ma kan yadda dokokin za su shafi farashin kayayyaki da harkokin kasuwanci da rayuwar talakawa. Don haka ta ce sai an samar da cikakken bayani da fahimta kafin a fitar da ƙa'idojin da za a bi wajen aiwatar da dokokin. Masana tattalin arziki na ganin cewa dakatarwar na iya taimakawa wajen kaucewa rikice-rikice da kuma rage matsin lamba ga 'yan kasuwa, amma suna gargaɗin cewa jinkiri mai tsawo na iya shafar shirin samun kuɗaɗen shiga na gwamnati. Wasu 'yan kasuwa kuwa suna maraba da wannan mataki, suna cewa hakan zai ba su damar shiri da fahimtar sabbin dokokin harajin kafin a fara aiwatar da su. Gwamnatin tarayya ta jaddada cewa dakatarwar ba soke dokokin harajin ba ce, illa dai mataki na wucin gadi har sai an kammala shawarwari da kuma warware duk wasu shakku. Sahura Usman, FVM Hausa International.